Ita ko maida kanta tayi gun TV tace, "Yayana, ina yini? An yini lafiya? Ya hanya?" Ba tare da ta kalli sashin da yake ba. A ɗan tsorace ya dube ta ya ce cikin sarƙewar murya, "Baby na, nayi miki wani laifi ne?" Yana kallon ta kamar mai shirin kuka. Dubanta ta kai gunshi fuskarta ɗauke da murmushi, ta yunƙura ta miƙe zaune ta lanƙwashe ƙafafunta tace tana kaɗa ido, "Ni ko me yayana zai min daga shigowar shi yanzu? Ni ba abinda kayi min," ta faɗa cikin walwala. Matsowa yayi gurinta sosai yana matse ta ya ƙure ta da mayatattun idanun shi. Zara ma kallon shi take amma kasa jurewa tayi ta kauda kanta gefe. A hannu yasa ya juyo da fuskarsa ya ce, "Kar ki hukunta ni baby ta wannan sigar, please ki faɗa min abinda nayi miki." Tace, "Baka yi min komai ba yaya wallahi," ta faɗi tana murmushi. Janyo ta yayi gaba ɗaya jikin shi ya fara neman bakinta dan gaba ɗaya salon nata na yau ya gama gigita shi. Ɗan zuzzullewa ta shiga yi alamun bata so. Ɗaukar ta yayi cak ya nufi ɗaki da ita. Hannayenta ta sa ta saƙalo wuyan shi tana faɗin cikin shagwaɓa, "Yaya ka sake ni dan Allah, kallo fa nake yi," tana ɗan dukan bayan shi. Kan goshin shi ya sauke ta. Kan gadon shi ya sauke ta. Ai ko nan ta shiga juye-juye a kan gadon kamar wata tarwaɗa. Tsayawa yayi sokoko yana kallon ta, har ɗan shiru-shiru take yi tana kukan shagwaɓa tace, "Tun a falo nake ce maka ka sauke ni, yanzu ka kawo ni ɗaki, sai nayi wahalar komawa falo." Haka ta faɗi tana gantsaro ƙirjinta. Wayyo Hamad! Nan fa borar shi ta ƙara Nan fa borar shi ta tokare wandon jeans ɗin da ke jikin shi, wanda sabida tsayinta ta tokare shi da yawa, wanda hakan ne yasa yake jin zafi, dole ya kwance wandon ya zare shi. Nan fa Zara ganin wannan ƙatuwar borar tasa ta sa gabanta ya waɗe tana faɗin, "Yayana, yaushe hukumar sojoji ta fara raba muku kulki? Na ɗauka 'yan sanda kawai ake bawa," ta faɗi tana gyara gashin kanta. Da ƙyar murmushi take fita sabida halin da yake ciki. Yace, "Kulki kuma baby, a ina kika gan shi?" Sai tace, "Gashi nan ka ɓoye shi, ka ɓoye shi na a nan," ta faɗi tana faɗa masa cikin shagwaɓa ta nuna wandon shi. Sai ta yi, "Wayyo Hamdiya, ba kulki ba ne, tsabagen ƙaguwa da ke ne da na yi, ki taimaka min in cika burina a kanki, don Allah ki barni in shiga, ji nake gaba ɗaya na rasa ina hankalina yake, ki taimaka ki barni na shiga cikin farfajiyar ni'imar nan taki, don Allah." Faɗi take, "Tsoro nake, yanzu duk wannan abar taka ce, magani ka sha ne?" Haka ta ƙara tsawo ta ƙara ƙarfi. Faɗi yake, "Ba tsawo ba ƙarfi, kawai dai dan kina tsoro ne shi yasa kika ganta a haka." Haka dai ya samu ya fara shan bakinta, ya fara shan leɓenta. Faɗi take, "Don Allah yaya ka bari, yaya ka bari, don Allah ka bari, ka bari." A haka dai har ya samu ta yi shiru yana tsotsar bakinta. Ai kuwa borarsa ƙara miƙewa take tana tsawo tana ta Haniniya, ita kawai so take ta samu ta shiga gidan daɗi. Aiko daga nan ya samu dai ya ɗan yi galaba a kanta, ya kwanta a kanta, ya maida ita kan gado, ya buɗe ƙafafunta. A nan ne kina ji abar nan kamar za ta yi tsuntsuwa ta shiga ciki, kamar za ta yi tsalle. Haka Allah ya taimake shi ya cire pant ɗinta, ya saka mata borar shi a cikin farjinta. Ji kake kacal kacal, ita ma tuni ni'ima ta gauraye mata gabanta. Faɗi yake, "Wayyo baby, wayyo daɗi, baby, baby, haka kike da ruwa, ah, ah, baby. Ki taimaka min in ci ki baby, ki buɗe ƙafafunki." Haka dai ya ringa soka mata tun yana yi a hankali, haka ya ringa yi da ƙarfi. Dama can shi a kusa yake. Nan da nan kwa sai ga ruwa nan ya malale farfajiyar gadon nan nasu. Wannan gadon da suke kai ruwa ya bi ya jiƙa shi, haka ya jiƙa ta da ruwa, cinyoyinta suka jiƙe da ruwa. Nan fa yake ƙoƙari ya ƙara shigarta a karo na biyu. A nan ne ita ma kafin ya kawo ita ma ta yi wani feshi na ruwan daɗi. Nan da nan ta feshe shi, ta ɓata mishi jikinsa. A nan ne ita ma ta ringa ƙara tana faɗin, "Wayyo daɗi, zan mutu, wayyo yaya, yaya na kana da ruwa akwai daɗi, ah, ka ƙara caka min, ka caka shi ciki." Haka ta ringa sambatu har ta fi shi sambatu ma saboda tsabar daɗi.